Bismillahirrahmanirrahim. Ramla, babi na 25. Da ta duba halarcin da ya yi mata a rayuwar baya, wanda shi ne silar samun farin ciki lokacin da take dab da rasa mahaifinta. Dafa gefen ƙirjinsa ya yi tsawon ciwonsa da ya daɗe bai tasar masa ba yake son tasar masa. Abu ya ji yana bin hancinsa kamar majina, ya sa hannu ya lakuto. Jini ne ke fitowa ta hancinsa saboda damuwa da tunanin da yake ciki, wanda bai taɓa tsintar kansa ciki ba. Jidda ta sani yana son ta amma ta aikata abin da ya sa suka nisanci junansu. An halarci Jidda ne don shi, haka shi ma haka. Don haka babu wanda ya isa ya mallake ta a halin yanzu. Bakin rai bakin fama sai ya mallake ta. Takowa ya a hankali ya ƙarasa wajen TV stand ya ɗauki tissue ya warwara, ya sa a hancinsa yana sharewa.
Kuka Bilal yake yi cikin fargaba yana riƙe da hannun Ummansa, sai gumi yake jijiyoyin kansa gabaki ɗaya sun firfito masa a goshi. Momi, don Allah kar ki bari in rasa Jidda. Idan na rasa Jidda tamkar rasa rayuwata ne. Wallahi matuƙar kuka sa ido ban same ta ba ku ma za ku rasa ni. Jijjiga sa Momi ta yi, kai Bilal ka shiga taitayinka. Na ga alamar soyayya ta rufe maka ido kana nema ka zama sauna, ba jarumin da na sani da ba. Mai yasa za ka zo kana kuka kamar wani ragon maza? Kai ne za ka jajirce wajen mallaka wa zuciyarka abin da kake so, ba mu iyayenka ba. Ka sani ba komai ba ne mutum yake samu a ɓagas sai ya jajirce, ya sa wa kansa ƙarfin zuciya. Saboda haka ka je Allah ya ba da sa'a. Da ƙyar ya tashi kansa na sara masa ya nufi ɓangarensa. Alwala ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Kiran wayar Jidda ne ya shigo wayar ta soma ringing har ta tsinke bai ɗauka ba. Wannan shi ne karo na biyar da ta kira wayar ba ya ɗauka. Kuka Jidda take yi kamar za ta mutu saboda tashin hankalin Bilal ya ƙi ɗaukar wayarta. Me hakan ke nufi? Ko yana nufin ya haƙura da ita ne ya bar wa Abdallah ita? To wallahi ba za ta iya jure rashin sa ba. Kifa kai ta a filo ta toshe bakinta tana rera kuka. Bayan ya sallame ya miƙa hannunsa gefen gado inda ya ajiye wayar ya duba. Missed call takwas ne duka mutum ɗaya ne Jidda ce. Lumshe ido ya yi ya buɗe sannan ya jingina ya kira wayarta. Cikin kuka ta ɗauki wayar, "Haba Iqbal, ina kiran wayarka kana ƙin ɗaukar wayata yanzu da na mutu fa. Baka ji yadda numfashina yake kaiwa da komowa ba saboda baka ɗauki wayata ba. Na ɗauka ka yi fushi ka cire ni a zuciyarka ne." Ta ƙarasa maganar a raunane. Gyara zama ya shiru yayi yana sauraron shashshekar kukanta cikin waya yana jin ƙunar zuciya cikin ransa. Da ƙyar ya iya saita kansa da harshensa da ya yi masa nauyi. Kina tunanin cire soyayyarki a zuciyata abu ne mai sauƙi? Cire soyayyarki ko raba ni da ke tamkar rasa rayuwata ne Habibati. Ka daina faɗin haka Iqbal. Idan rashin son ganinsa ne zan taka masa birki, sannan zan umarci 'yan unguwa da su jefi motarsa da zarar ya zo. Amma ba na son in rasa ka, ba na son ɓacin ranka. Ka ga fa ice cream ɗin da ka siya mana ko sha ban yi ba, ban ci kek ɗin ba. Ko abincin Umma na kasa ci Iqbal, kana so kai ma ka rasa ni ne? Hawaye ya ciko a idonta cike da rauni take maganar. Tausayinta ne ya kama sa ji yake yi ina ma yana kusa da ita ya rungume ta ya lallashe ta. Wata irin soyayyar ta ce ke shiga jinin jikinsa. Cikin sigar lallashi ya soma magana. Ya isa Habibati, na bar fushi, ke ma ki kwantar da hankalinki ki ci abincin Umma kin ji um? A shagwaɓe ta ce yaushe za ka zo? Ƙwalla na zubo mata. ‘Yar dariya ya ranki ya daɗe gobe zan zo kin ji. Yau Momi ba za ta bar ni in ƙara fitowa ba tunda ta ga yanayin da na shigo gida. Ya yi maganar haɗe da dafa kansa da ke sara masa. Ya rufe ido a hankali yana jiyo sautin shashshekar kukanta. Zuhura ƙanwarsa ce ta turo ƙofa cike da natsuwa. Assalamu alaikum ya bi. Ta yi maganar cikin maganarta mai sanyi. Yana jiyo muryar ya san Zuhura ce. Ya buɗe idanuwansa ya kafe ta da ido yana maƙale da waya. Yaya bi, Momi ta ce ka fito falo kai muke jira mu ci abinci. Jinjina mata kai ya yi alamar ga shi nan zuwa. Bugun zuciyarsa ne ya tsananta jin kansa yake ina ma ya ji Jidda rungume a ƙirjinsa. Ya shanye hawayenta ya lallashe ta. Da ƙyar ya samu kanta suka yi sallama, da alƙawarin yana gama lunch zai kira ta. Ya ajiye wayar ya fita falo. Duk sun hallara yana fitowa Momi ta bi sa da kallo. Gaba ɗaya da ƙyar yake taka ƙafarsa ga jijiyoyinsa duk sun firfito a goshinsa, alamar ciwon kansa na neman tasar masa.
Zo ka ci abinci, idan ka gama ka sha magani ka kwanta. Jinjina mata kai ya yi ya zauna. Fitowa Ramla ta yi daga ɗaki ta watsa ma Umma harara wacce take faman rawar sanyi. Alamar sanyi na kaɗa ta. Tun shigowarsu wajen awa ɗaya kenan Ramla ba ta ko fito ta gansu ba balle su gaisa. Wai lafiya kuka zo min gida tun sassafe kun yi jugun-jugun kamar wasu korarru? Ta murguɗa baki. Kallonta kawai Rumaisa da Mina suka yi suka kau da kai. Afi ce kawai ta yi ƙarfin hali duk da ita ma ba ta ji daɗin maganar da Ramla ta yi ba. Umma ba ta da lafiya sosai, tana son ganin Ya Abdallah, yau kwana da kwanaki bai ko zo gidanmu ba. Shi ne muka zo da wuri don mu same sa amma ba mu same sa ba. Muryar Afi na rawa ta yi maganar tana kallon Ramla. Taɓe baki Ramla ta yi, au ashe bai zuwa gidanku. Ko da yake yanzu jikinsa rawa yake kamar mazari ba ya cikin hayyacinsa, saboda mararin tsohuwar zuma da yake yi na matarsa. Dama kun tattara kun bar min gida don ba yanzu zai dawo ba in faɗa maku. Ta watsa wa Umma wani kallo. Da ƙyar Umma ta miƙe ta zauna, idanuwanta sun yi jajir kamar ta fashe da kuka. Tabbas tana tsananin son ɗanta Abdallah. Ke ko Ramla ba ki da imani. Kin yi nasarar raba ni da yarona ko? Ga shi na zo ma in gansa kin hana ni ganinsa. Ki ji tsoron Allah, wallahi idan babu duniya akwai lahira. Wata shewa Ramla ta yi, Hajiya Habi ashe kin iya wa'azi haka? Har kin san in babu duniya akwai lahira? Ni kike wa wa'azi, da ma kin adana kalamanki kin kai su inda za su yi amfani, amma ba nan wajena ba. Kina ji na ko? Girgiza kai Umma ta yi ta mai da kanta tana jin raɗaɗin zafin kalaman Ramla. Riƙe kwankwaso ta yi, ni fa ba ku isa ku sa ni in yi girki ba don ba na girki da rana mijina ba ya gida. Ba ta haɗiye maganar ba ta ji kuwwar motar Abdallah. Da sauri ta kalli agogo, ƙarfe 3:25. Mai ya faru? Da sauri ta ruga da gudu ta leƙa sa ta windo. Hango sa ta yi ya buɗe motar yana ƙoƙarin rufewa, riƙe da wayarsa yana ƙoƙarin yo hanyar balkoni. Da sauri ta ƙarasa ta zube gaban Umma daidai lokacin da ya buɗe ƙofa. Sannu Umma, Allah ya sawwaƙe, ina ta ƙoƙarin kiran wayarsa ban samu ba. La, kin ga gashi ma ya zo. Ta kalli sashin da Abdallah ke tsaye yana ƙoƙarin cire takalmansa. Yadda Abdallah ya koma idanuwansa da yadda ya riƙe ƙirjinsa ya sa Umma miƙewa a firgice. Duk da al'ajabin Ramla da take yi na makircin da ta yi. Abdallah na, Abdallah kai ne? Abdallah ka yi fushi da mahaifiya ko? Abdallah waye ya ce maka yaro yana fushi da iyayensa musamman uwarsa? Ƙwalla ce ta cicciko a idon Umma tana miƙa masa hannu alamar ya taho. Afi da Mina sai da suka yi ƙwallar takaici. Afi ta kasa daina kallon yayan nasu. Mai ya same su 'yan kwanakin da bai zo ba? Takowa ya yi ya ƙarasa shigowa. Sannu da zuwa Abdallah, dama tun ɗazun nake kiran ka ban samu ba. Ƙarya kike yi munafuka shaiɗaniya ibilishiya. Tun da muka shigo baki ko kalli inda muke ba sai yanzu kika fito kina mana kora da hali. Sai ga mai gidan ya dawo za ki fara munafincin kissar taki. Rumaisa ta ƙarasa maganar tana watsa mata harara. Abdallah bai ce komai ba don ba ya son magana ko kaɗan. Kallon Abdallah Ramla take tana so ta ga action ɗin da zai ɗauka a kan abin da Rumaisa ta yi mata. Amma sai ta ga ko kallon Rumaisa bai yi ba. Ya ƙarasa gaban mahaifiyarsa ya tsugunna. Ya ɗora kansa a kan cinyar Umma. Kwafa Ramla ta yi a daidai saitin Rumaisa cikin ƙasa da murya ta ce, "Sai na yi maganinki, wallahi, ba ma ke kaɗai ba dukkanku." Ta wuce ta nufi kicin. Firij ta buɗe ta ciro lemuka da cups ta sa a tire ta fito ta dire a gaban Umma. Ga shi Umma, tun da kin ɗan samu relief, kin gansa ko? Wallahi mun yafe abin da ya faru, ke ce kawai kika kasa cire damuwa. Wani kallon tsana Umma ke wa Ramla, yayin da Ramla ta sakar mata murmushi. Ta kashe mata ido ta shige ɗaki. Abdallah mai ke faruwa ne? Mai yake damun ka haka? Girgiza kai ya yi ya tsiyayi lemu ya sha sannan ya dire kwaf ɗin. Umma ina cikin matsala domin son Jidda zai aika ni lahira. Jidda ta dawo amma ta kasa saurara ta, yau Jidda hannunta ta sa ta mare ni. Dafa ƙirji Umma ta yi cikin tashin hankali da damuwa, ta mare ka? Mai yayi zafi Abdallah, me kai mata haka? Don na ce ina son ta Umma, don na je roƙonta gafara. Amma ina hango soyayya ta a ƙwayar idanuwanta. Na san tana so na, na kuma faɗa mata. Amma ta kasa gasgata tana so na. Umma, muryarsa na rawa yake maganar. Shiru Umman ta yi tana da na sanin abin da ya faru. Tabbas duk halin da Abdallah ya shiga har da sa hannunta.
Domin ita ke da laifi 40%. Da ba ta ba da goyon baya ba lokacin da wannan mai kama da aljanun ta zo da maganar, da ba zai saki Jidda ba. Sosai Umma ta shiga ɗimuwa da tashin hankali. Kallon yadda Abdallah ya koma ta yi sai ta fashe da kuka. Ramla na maƙale a jikin labule tana sauraron su. Dawowa ta yi da baya ta tsaya a tsakiyar ɗakin. Yanzu kuka fara kuka. Kuma ba zan taɓa bari Jidda ta dawo gidan nan ba. Don idan Jidda ta dawo kashina ya bushe, sannan ban yi nasara a kanta ba. Nasara ɗaya ce in zauna da mijinta zama na har abada kuma ya so ni. Tunda haka ne na san ta inda zan ɓullo in jagula komi. Ta riƙe goshinta ta zauna kujerar madubi tana tunani. Murmushi ta yi. Tunawa da Yaya Ibrahim na da zafi kuma ta san sai ya amince Jidda za ta dawo gidan. To ta yaya za ta ɓullo yacce za ta yi nasara? Shi ne ba ta sani ba. Kwafa ta yi, tabbas dole in nemi mafita ba tare da kowa ya san ni ce na haɗa ba. Amma yadda na tsani mutuwata haka na tsani Jidda. Ba na so ta dawo gidan nan. Don na yi baya ya zama ban yi nasara ba. Jin sun ci gaba da magana ya sa ta zabura ta dawo jikin labulen ta kasa kunne. Ka kwantar da hankalinka, Jidda za ta dawo hannunka. Wannan karon da ni za a yi yaƙin Abdallah, kuma zan ba ka goyon baya da ƙarfin gwiwa da juriya 100%. Sai na yi sanadiyyar dawowar matarka gidan nan insha Allahu. Ta yi maganar tana bubbuga masa baya. Ƙwalla ce ta suɓuce wa Afi, tausayin Abdallah ne ya kama ta. Duk da Umma furucinta ya sa ta ƙara karyar musu da zuciya. Dukkansu ji suka yi kamar su yi hawaye. Zabura Ramla ta yi ta yi baya jin abin da Umma ta ce. Lalle ma wannan matar, zan shayar da ku mamaki sai na nuna muku iblisancina. Washegari, misalin ƙarfe 8 na safe Abdallah ya shiga ma'aikatarsu. Duk ta inda ya ɓulla kallonsa ake yi kamar sun ga baƙuwar halitta, wacce ba su taɓa gani ba. A reception suka yi kicibis da kilina ɗinsa ya ɗan rusuna. Barka da zuwa yallaɓai. Barka dai Abdallah ya amsa a taƙaice ya hanyar ofis ɗinsa. Kilina ɗin ya bi sa da kallo ya girgiza kai. Ya tsaye yana kallon Abdallah har ya shige. A kan tebul ɗinsa ya karo da farar takarda ya ɗauka ya soma karantawa. Gumi ne ya karyo wa Abdallah da jiri da ke neman kada shi. Zaune Jidda take a gaban madubi ta gama kwalliya tana maƙale da waya da alama da Bilal take waya. Iƙbal, jiya fa kai min alƙawari da sassafe za ka zo, kai zan fara gani ga shi har yanzu ban gan ka ba. Ga ni nan zuwa Habibati, ki shirya nan da minti 30 za ki gan ni. Ajiyar zuciya ta ja ta sauke, sai ka zo Iƙbal. Ta yi farar da ido ta datse wayar. Da ƙyar Abdallah ya ja jiki ya fito daga ofis ɗin a inda ya bar kilina ɗin a nan ya same sa. Garzali, ashe an dakatar da ni daga aiki shi ne babu wanda ya kira ni ya sanar min? Sosa kai Garzali ya cike da kunya da tausayin yanayin Oga Abdallah. Wallahi Oga dukkanmu muna cikin damuwa ne, and ai ba korarka aka yi ba kwata-kwata. An dakatar da kai ne da yi maka albashi sai wani lokaci. Murmushin takaici Abdallah ya Garzali kenan. Ai ita ma kora ce, shi kenan zan tafi. Duk wanda yake son ganina ya zo ka sanar masa da ina gida ya same ni. Wani ma'aikaci ne ya zo wajen Abdallah idonsa jajir yana kallon Abdallah kamar zai yi kuka. Ku kwantar da hankalinku ku yi min fatan alkhairi da samun inda ya fi nan ɗin. Suka runguma juna yana bubbuga musu baya. Waɗanda suka shigo da wuri ne ya samu yin sallama da su ya fice. Bai tsaya ba motarsa ya shiga ya mata ki ya fice a guje. Driving yake yi idonsa yarkaf da hawaye. Aikin da sanadiyyarsa ya rabu da matarsa, ya jefa ta cikin halin ko-in-kula. Sanadiyyar aikin nan ba shi da lokacin kansa ko kaɗan bare na iyalinsa. Ga shi rana ɗaya an kore sa an dakatar da shi daga aikin. Wanda sanadin aikin ya rabu da matarsa farin cikin rayuwarsa hasken zuciyarsa. Tuƙi yake ko ganin gabansa ba ya yi. Haka ya iso unguwar su Jidda ya yi fakin. Riƙe da takardar ya fito daga motar ya juya wa ƙofar gidan baya. Ya yi kiran wayarta. Tana jin vibration na wayarta ba ta bi ta kan wayar ba don ta san Bilal ne, tunda sun yi maganar ga shi nan zuwa. Ta zari gyalenta ta yana kanta ko ɗankwali babu. Ga gashinta ya kwanta a goshinta ya sha gyara sai ƙamshi take zubawa. Ta wuce su Nafisa a falo suna breakfast. Sam ba ta kula da ba motar Bilal ba ce tana hangensa ya juya baya ta yi murmushi. Yana jiyo ƙarar rufe ƙofar gidansu ya san ita ce. Wato ba za ta ɗauka ba sai dai ta fito kenan. Bugun zuciyarsa ya tsananta don bai san da me ta fito ba wannan karon.
Tun da ta tunkaro shi gabanta ya tsananta faɗuwa. Ƙamshin turarensa ya tabbatar mata da ko waye. Nan da nan ta nemi farin cikinta ta rasa. Ta ƙudiri aniyar karta masa rashin mutunci. Tana ƙarasawa gabansa ta watsa masa wani mugun kallo daga sama har ƙasa. Shi ma kallonta yake yi da jajayen idanuwansa. Ya ɗago hannunsa ya miƙa mata wata farar takarda. Wani kallo take masa daga sama har ƙasa lokacin da Bilal ya yi hon ta juya da dubanta ga motarsa. Bilal na ganin ta tsaye gaban Abdallah ya ji gabansa ya faɗi. Sai kawai ya murza sitiyarin motarsa ya juya a guje ya bar layin kamar zai tashi sama. Zaro ido Jidda ta yi tana kallon bayan motar Bilal har ya ɓace. Cikin tashin hankali kamar ta ɗora hannu a kai ta fashe da ihu. Tsaye ta yi a wajen kamar an dasa ta kafin ta juyo a fusace ta ƙaraso gaban Abdallah cike da tashin hankali. Wani irin kallon tsana take jifarsa da shi kafin cike da masifa idanuwanta har dishi-dishi take gani. Abdallah, mai kake nema da ni wannan karon, wacce irin masifa ce wannan? Ya za ka zo ka korar min masoyi har gida? Wai a tunaninka a mafarkinka ni Jidda zan koma gare ka ne? Ta girgiza kai ta ci gaba da magana. Idan mafarki kake yi ka farka domin wannan karon na sha gabanka. Sannan tsanar da nake yi maka ta sha gaban inda kake tunani. Dama mistake ne ya sa na aure ka, ba kai ya dace in aura ba. Ka faɗi cikin rayuwata, ka zame min ƙaddara. Don haka nake shawartar ka da idan kana son mutuncinka to ka kiyayi zuwa ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba sai ka ga abin da zan sa a yi maka. Wai shin dole ne? Ta riƙe ƙugu tana tambayarsa ido cikin ido. Shi ko Abdallah tun da ta soma magana ya yi nisa cikin wani tunani daban. Kallonta yake yi daga sama har ƙasa, wutar soyayyarta ke ruruwa a cikin zuciyarsa. Ji yake kamar ya fizgo ta ya sa ta a mota ya tafi da ita. Wai shin ba da kai nake magana ba? Ka bar mana ƙofar gida idan kai ba maye ba ne mara zuciya. Sai a lokacin ya gyara tsayuwa cikin wata irin murya mai kama da kasala ya ce, Ni mayenki ne Jidda, ko kin manta? A kanki tabbas ni mara zuciya ne, don tuni kare ya daɗe da cinye zuciyata. Gangar jikina ne kawai yake tare da ni, in dai a kan soyayyarki ne Jidda. Wannan kumfar bakin da kike yi da wannan barazanar da kike yi na san ƙasan zuciyarki kina so na. Tsanata a ƙwayar idonki take. Kina jin haushi ne saboda abin da na yi miki. Amma ina da tabbacin ni ne a cikin jinin jikinki. Juya masa baya ta yi zuciyarta na tsananin tafarfasa. Ji take yi kamar ta ɗora hannu a kai ta fashe da kuka, kamar ta shaƙe Abdallah take ji ta huta. Da Allah malam ya isa. Kana jin ko wai ni meye ma ya zaunar da ni kake wannan tatsuniyar ina tsaye? Ta ja tsaki ta ƙara gaba. Bin bayanta ya Jidda, Jidda, kar ki tafi ki bar ni. Tafiyarki sai ta fi min mutuwata zafi. Wata harara da ta watsa masa mai cike da tsana ya sa ya sunkuyar da kai ya tsuke bakinsa. Ƙarar rufe ƙofar gidansu ya sa ya ɗago jajayen idanuwansa. Yana kallon ƙofar gidan ko ƙifta ido ba ya yi. Gani yake yi tamkar za ta ƙara fitowa. A sanyaye ya juyo jiri na ɗibarsa. Yana riƙe da takardar a wahale yake taku. Ya ƙarasa jikin motarsa ya ɗora kai a jikin motar. Yana girgiza kai. Wani irin raɗaɗi ne ke taso masa a ƙirjinsa. Cire rigarsa ya yi ta sama ya bar farar shirt ɗinsa. Ya shige mota ya rufe ya kwantar da sit ya yi kwanciyarsa. Haɗe da riƙe kansa. Yau ba ya jin akwai abin da zai sa ya bar ƙofar gidan nan. Ya lumshe idonsa haɗe da dafa ƙirjinsa da hannuwansa ɗaya. A falo ta wuce Umma ko ganin gabanta ba ta yi. Har ta kai bakin ƙofa Umma ta kira sunanta. Jidda, ya dai na ganki cikin wannan yanayin, meye ya faru? Juyo idonta ta yi tana kallon su duka suna falon. Yaya Ibrahim ya yi shirin fita aiki, ƙwalla ta cicciko idonta. Babu komai Umma, ta sa kai ta shige ɗaki. Umma ta kalli sauran da ke zaune kowa jikinsa babu ƙwari. Babu wanda ya yi magana. Ya Ibrahim ne ya ce, ƙila yau ma sun zo sun yi tashin hankalin ne. Da za ta iya taka musu birki ba, ni wallahi ina gab da korar su duka. Ai abin mamakin Ibrahim wai har da Abdallah. Umma ta ce cike da al'ajabi. Ta riƙe baki cike da mamaki. Ai ke da kunya to ita ta sani. Idan ta rufa wa kanta asiri ta zaɓi ɗaya daga cikinsu ta yi aure ta huta. Abba na dawowa yau zan sanar masa da abin da ke faruwa. Ba za su zubar mana da mutunci ba a unguwa. Ya miƙe ya ɗau wayarsa, sai na dawo, ni na tafi aiki. Ajiyar zuciya Umma ta sauke, Allah ya ba da sa'a. Jidda kuwa ganin miss call ɗin Bilal a wayarta ba ƙaramin tada mata da hankali ya yi ba.
Ashe da ya tafi ci gaba ya yi da kiranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta shiga uku. Gumi ne ya karyo mata ta haɗiye wani mugun miyau ta yi kiran wayarsa ta kara wayar a kunnenta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592